Kamfanin haƙo ma'adinan nan na ƙasar Faransa ya fara tattaunawa da al'ummar garin Agadez domin su fahimci juna akan aikin da zai yi na haƙo makamashin uranium. Kamfanin Orano ya fara tattaunawa da al'ummar Agadez kan haƙo uranium. Kamfanin Orano mallakar Faransa ya shiga wani shirin tattaunawa tsakaninsa da al'ummomin da ke rayuwa da kusa da inda yake aikin haƙar uranium a Agadez da ke arewacin jamhuriyar Nijar domin ganin an fahimci juna a tsakaninsu. Wannan na zuwa ne kwanaki kaɗan da cimma wata sabuwar yarjejeniya tsakaninsa da gwamnatin Nijar game da mahaƙar Imola, inda Orano ke son amfani da dabararsa ta ISR wajen gudanar da aikinsa. Kar ku manta, idan yau kuka zo wannan channel mai albarka na Ɗan Isa, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon bidiyo. Tashar Ɗan Isa tashar ku ce, ku saurare mu daga cikin bayanan da za mu kawo muku daga al'ummar garin Agadas.
In kun yarda, mu ku mun yarda, sannan za mu sinye, sannan za ku samu ku tai ku fara. Kuma abin da muke so mu yi kin nan ba Nijar kawai ake yin shi ba. Kashi 55 na uranium da ake hidda a cikin duniya, da wannan takanikin ake hidda ta.
A ƙarƙashin sabuwar yarjejeniyar, Orano na son amfani da sabuwar dubara ESR wadda ake amfani da rijiyoyin ruwa don kaiwa ga ma'adanin uranium da ke shimfiɗa a ƙarƙashin ƙasa. Yayin tattaunawa, jama'a sun bayyana matsayin su kan haka.
Masala ne uranium. An fiddo shi ba a fiddo shi ba, muna shan shi a cikin ƙasa.
Mun sa aiki na yin shi za a yi. Mun yarda saboda gwamnatin ma tana ciki. Adiba la kololi yaran mu, yaushe za mu samu aiki? Amma tana kamawa ta hanyar ƙasa, ta hanyar garake, ta hanyar kiwo, ta hanyar kiwon lahiya. Wannan lalle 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 kun kama mana.
Ƙungiyoyin farar fulla masu fafatukar kare muhalli da suka shiga a matsayin 'yan sa ido a tattaunawar sun soki sabuwar yarjejeniyar da suka ce ba ta tare da komai illa yaudara. Almustapha Alhassan na ƙungiyar ONG a Girman.
Kaza ce da kan miciji. Mu a gane mu, tunda sun kawo shiga wanga zancen, kenan wancan zancen shine na gaskiya. Na son a hada mana poison da karhi da yashi. Kuma za su riƙe wurare shekaru da yawa ba tare da wani za su yi aiki ba. Saboda Allah, an taba sai da ƙasa.
Mahakar Imola da bincike ya bayyana cewa na kunshe da ton 20,000 na ƙarfen uranium ita aka zaɓa don yin gwajin sabuwar dubarar ta ECR. Faruk Asalek, masani kan sha'anin harkar ruwa Orano, ya ce sabuwar dubarar za a amfani da ita ba ta da wani lahani ga muhalli.
Rijiyoyi za a yi, ruwan gishiri ake sa, sai mu gani gudun da suke cikin ruwa. In mun kai wannan muka ga yana yi, sai a zo a to bata da illa. In tana da illa sai a saya, ba a ci gaba. Ba wani abu ne hazaya.
Gwamnatin Nijar ta yi wa kundin aikin haƙar ma'adinai kwaskwarima, inda aka tilasta wa kamfanin shirya taron jin ra'ayin jama'a tare da fitar da sakamakon matakan kare muhalli. Nuru Malam Sani shine shugaban gunduma Arlit.
Gurin gwamnati kiyaye lahiyar talakawa da dukiyarsu, bisa kan shi ne muke, kuma haka ne ba zuma yake bisa kan wani alƙida yake ka a gaya ma ko a ce ko an sa wani hannu bisa kan wani abu. Kuma ina so mutane su bi saboda kafa, ku kama mana duk inda kuka gani za a yi kuskure, ku gaya mu mutum da wuri a gyara.
Idan komi ya kammala a shekarar 2028 ake sa ran kamfanin na Orano ya soma amfani da sabuwar dubarar ta ECR a ɗaya daga cikin cibiyoyin.